Yau ma mun zo da wanda suke fama da matsalan tabo a fuska. Idan fuskarka ba ta zama very fine, very clean, kamar wanda suke da ƙuraje a fuska ko kuma suke da tabo a fuska ko fuskar su tana tattarewa ko dai wani abu da yake faruwa da fuskan su haka, ko tana farfari ko tana tattarewa ko dai wasu ƙananan abubuwa da mutum ya gani a fuskan shi, to ga wata hanya mai sauƙi da zai iya amfani da ita. Yadda za a yi shine ana samun lemon tsami shi kaɗai. Lemon tsami shi kaɗai zaka samu, sai a ɗan matsa ruwan shi, ko ki samu sai a matsa ruwan shi, aka matsa ruwan shi, to wannan ruwan nashi shi mutum zai shafa a fuskar shi. Idan mutum ya shafa wannan ruwan lemon tsamin a fuskar shi, zai bar shi ne har sai ya bushe da kanshi. Idan wani uzuri mutum zai yi, zai iya shafawa, sai ya bar shi ya ci gaba da uzurin shi har lemon tsamin nan ya bushe da kanshi a fuskar shi. To mutum ya riƙa yin wannan kullum. Daga lokacin da kai kamar sati kana yi, za ka ga yadda fuskar ka za ta canja sosai. Za ku ga duk wani tabo, duk wani matsaloli na fuska duk zai rabu da mutum. Sannan kuma fuskar shi za ta yi kyau, tana sheƙi, tana ƙyalli, fatar fuskar ta yi kyau sosai. Kun ga wannan hanya ne da mutum zai iya amfani da ita a gida domin ya magance irin wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a cikin YouTube ka ci karo da wannan bidiyon, muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.